يجب عليه حفظ جميع جوارحه ما استطاع، وأن يحب لله ويبغض له ويرضى له ويغضب له ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر. Malla ya ce wa yajibu alaihi, yana wajaba gare shi har yanzu mukallafi, hifdhu jami'i jawarihi, ya kiya dukkanin gaban shi, dukkanin gabanka. Allah Maɗaukakin sarki ya ma ɗan adam gaɓoɓi guda 360. To ana son ka kiyaye waɗannan gaban naka. Malla ya ce mastata'a, gwargwadon iko. Kenan yana wajaba akan musulmi ya kiyaye dukkanin gaban shi daga dukkanin abubuwan da suka saba shari'a. Duk abin da yake sabon Allah ne, to a kame gabanka gwargwadon ikonka. Wahiyar lisan, ka kame harshenka, wal ainan, ka kame idanunka, wal udhunan, ka kame kunnuwanka, wal yadan, ka kame hannayenka, wal rijlan, ka kame ƙafafunka, wal batan, ka kame cikinka, wal farj, ka kare al'aurarka, li'annaha wada'i'ullahi indahu, domin ajiya Allah ya baka. Da Allah ya baka harshe, ya baka ajiya ne. Da Allah ya baka idanu, ya baka ajiya. Kunnuwanka ajiya ce, hannayenka ajiya ce, ƙawahunka ajiya ce, cikinka, al'aurarka duk ajiya ce. Tunda ko ajiya aka baka, bai kamata ka yi wani aiki da wannan abin da an ka baka bi ba ajiya shi face sai in wanda ya baka ajiya ya ce kai ka yi. Misali, ni na ɗauki kuɗi na baka ajiya, to me ya kamata a ce ka yi? Kawai ka ci gaba da aiki da su ko kuma ka aje? Ajewa za ka yi. Amma sai na cewa na ajiya ce, amma ci gaba da yin aiki kaza da ita. Kaga yanzu na baka ajiya, kuma ga abin da nake son kai da mi da ajiyar nan. Kenan bai kamata kai wani aiki wanda ba shi ne ce ba. Da Allah baka harshe, sai ya ce ka faɗi abin da yake so ya yi, ya yarda da shi. Ajiya ta nan baka. Idanu da nan baka, ka kalli abin da nake so ni yarda da shi. Kunnuwan da nan baka, ka saurari abin da nake so kuma ni yi, ni yarda da shi. Haka hannayenka su aikata abin da Allah yake so ya yarda da shi, saboda mi? Ajiya ce. Kuma Allah zai tambaye ka game da wannan ajiyar da ya baka ranar tashin alƙiyama. Wa huwa mas'ulun an jami'i a'maliha. Dukkanin aikin da ka aikata da waɗannan gaban naka, sai Allah ya tambaye ka ranar tashin alƙiyama. Shine ayar da muka karanta, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kutiba ala ibni Adam nasibuhu min zina, an rubuta ma ɗan adam kason shi na zina. Fa huwa mudrikun zalika la mahalata, kuma sai ɗan adam ya ce wannan babu makawa. Sai Allah ya ce fa ainani zinahu man nazar, abin da an zinar idanu shine kallo, ka kallaci abubuwan da Allah ba sa a yi a kallata, yanzu ka yi zina ta bi ta idanu. Wal udhnani zinahu mal istima', su kuma kunnuwa abin da azina shine saurari, ka saurari abin da Allah baya bi baya so. Wal lisan zinahu al kalam, abin da azina harshe magana. Wal yadu zinaha al batash, abin da azinar hannu ita ce bi riƙo. Wal rijl zinaha al khuta, abin da azina qahu shi da tahiya. Sai Annabi ya ce wal qalbu yahwa wa yatamanna, zuciya ta kuma sai ta karkata, ta yi ta gurace gurace. Wa yusaddiqu zalika al farj, sai al'awara ta gaskantar da wannan ko kuma ta karyata. Kenan menene zinar a idanu? Shine a kallaci wanda Allah haramta ya yi a kallace ta. Menene zinar kunnuwa? Shine ka saurari abubuwan da take faɗi haka na jin daɗi gami ga rayuwarka. Menene zinar harshe? Shine ya magana da ita. Menene zinar hannu? Hannu ya kai yana mi yana tabawa. Menene zinar ƙawahu? Tahiya. To daga nan zuciya za ta fara yamma sake-sake, tunda yanzu duk roƙon da sai ne sun tabbata. Zuciya za ta fara cewa she in yi Ko ga in yi. Annabi ya ce sai al'aurarka ta yadda ko ta ƙaryata. In ta yi, sai ta ƙaryata wannan abin. A wannan ɗan kira ga masu zuwa wajen hira, wajen waɗanda an ga ce wai an ba su, sun kai an gani ana mi ana su. Ɗan kira ne ga uwaye, wato mu lura sosai, mu sa idanu daidai wannan lokacin. In dai ba a yi zina ta komi ba, to ana zina ta hannu daidai wannan lokaci. Idan ba abuci bi na haka hanyoyin da aka ɗan labewa ana hira, to za a ga abubuwan da sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yakka ce da wanda an ga ce wai an gani ko an ba shi ku ya kawo goro, ba ta shita. Wanda ya kawo an gani ana so, ba ta shita. Ya biya sadaki, ba ta shita. Kenan ba ta zamantowa ba ta sai ayyami, sai ya cika rukuni ya yi ya tabbata sannan ta zamanto mi ba ta shi. Amma sai ka isko suna hira yadda ka san ba ta da mi da miji, haka suka hira, kuma sai ya kunna waya suna bi suna kallo. A'a, kaka ɗebe sikiritin wayarka, ke kullum yana tahowa ba ke ganewa. Sai ya kama hannunta, sai sha'aza shi ya mata mi security na mi na waya. Ya cire mata lambobin tsaro ko bai cire ba? To yadda ya ɗebe ma wayan nan lambobin tsaro, haka zai ɗebe mata ya kami wala lambobin tsaro. Wala wata rana a kwan a tashi sai a ga wasu an ce a yi sauri a yi aure, saboda ya ɗebe mata lambobin tsaro tun kakin a yi a ɗaura aure. Da aka mu lura sosai.